Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka tunda zaka ga wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi ya shiga komar 'yan sanda. Shin ko ka san cewa wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi a satin da ya gabata a gurin wasan sa da ya gabatar ya shiga komar 'yan sanda ba tare da sanin sa ba, sannan kuma ba tare da zato ko kuma tsammani ba? Shin ko ka san cewa wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi har yanzu yana hannun 'yan sandan ne ko kuma ya fita? Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka domin samun ji da ganin me yasa suka kama shi, sannan kuma ya fito ne ko kuma har yanzu yana hannunsu. Kada ka manta dai, ala kulli halin, kamar yadda muka saba, idan ka kasance bako a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Ka ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa domin samun ji da ganin me ya faru, sannan kuma me zai faru duk akan wannan case da yake faruwa akan wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi. Kada ka manta dai, kada ka shafa, ka daure kai mana shaɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kuma kowane social media da kake amfani da shi a wayarka da kake ganin zaka iya. Sannan kuma ka ci gaba da bibiyar mu akan wannan bidiyo namu ne mai albarka, sannan kuma ka danna like, sannan kuma ka yi comment da fatan alkhairi da kuma fatan ka akan wannan Hamisu Breaker, wannan mawaƙi na arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Ka ci gaba da bidiyo mu akan wannan bidiyo namu ne mai albarka tun da aka ci wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi wani lokaci ne ya je wurin wasansa da zai gabatar a wani gurin filin taro da ake kira da Trade Fair. Ba zato ba tsammani sai ga kutsuwar ma'aikata cikin wannan filin wasa, suka zo kai tsaye suka sa masa sarƙa, suka yi awon gaba da shi. Sannan kuma raguwar abin sai an je zuwa station, wato gidan 'yan sanda, inda aka kai wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Ɗorayi. Ta kan cewa ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka ta yadda zaka ji cewa menene dalilin da yasa aka kama shi, menene abin da ya aikata, sannan kuma shin ya fita ko kuma har yanzu yana hannun nasu yana ci gaba da karɓar sakamakonsa. Ka biyo mu a cikin wannan bidiyo namu ne mai albarka kan wannan tashar ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Kada ka manta dai, kada ka shafa, idan ka kasance bako a cikin wannan tashar ta mai albarka, ka daure ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwar domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Domin kuma samun ji daga nan cikakkun ayyukan mu, ka daure ka yi shaɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kowane social media da kake amfani da shi akan wayarka. Sannan kuma ka ci gaba da biyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka ci gaba da biyar mu akan wannan bidiyo namu mai albarka, ka ci gaba da danna subscribe, kana danna alamar ƙararrawa. Mu haɗu da kai a bidiyo na gaba domin samun ji daga nan ya za ta kaya. Ka sake dawa, mun ji daɗin zuwanka, mun gode.